ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwana ‘yan Malawa, salamu alaikum. Gashi yau Allah cikin hikimarsa ya sake sada mu da ku, ba a matsayin ɗan adawa ba, a matsayin ɗan tarayya mai biyar Bazoum Muhammad shugaban ƙasa. ‘Yan uwa, wannan président na Malawa ya faɗi komai. Dama kyan aiki cikawa, kyan alƙawali cikawa. Jama'a, da za a saurara a ji waɗannan masu hayaniya, da sun ci ribar zance. In baka sani ba ma, ka ji labarina. Amma saboda gaskiyar shugaba Bazoum da amanarsa da alƙawalinsa, kuma da gani da ido, ai gani da ido ya fi ji da kunne. Na yarda, na amince, na bi. Wannan kuma babu zancen a waiwaya baya, tafiya ta kama hanya da yardan Allah. Dama hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hubbul watan min al-iman, wato san ƙasar ka yana daga cikin imani. Mun tabbata Bazoum yana son ƙasar nan, mun tabbata. Ko mun tabbata tarayyar nan ta nuna wa ƙasar nan alƙawali da amana. Mun sani lokaci kuma ya yi, yaro ya girma, tafiya ta kama hanya. Babu zancen fashi. Muna son ƙasarmu ta zauna lafiya, ta tashi lafiya. Muna son mu yi alfahari da wannan ƙasa. Ala kulli halin, sai an samu wani ya mallaki ƙasar nan dole. Don haka yan uwa, wanda yake mulkin nan mutumin gaskiya ne. Mutum ne mai amana da alƙawari. Kuma Allah wa shugaba Isuhu albarka. Shi da ya wannan zaɓi ya kawo wannan shugaba. Allah bayya kuskure ko yana yi. To wannan hikima ce ta Allah. Don haka ‘yan Malawa, waɗannan dukkan conseillers da suka gangaro suka zo PNDS Tarayya, mun san dama haka za ta tabbata. Ai gaskiya sunanta gaskiya. Ƙarya tana kama da gaskiya ba ta yi. Allah na cewa qul haqq walau ala nafsi. Ka faɗi gaskiya ko akan kanta zo. Kuma mun gusa daga ganin shamaki, an yaye shamakin ganin gaskiya, mun ga gaskiya ga tana a gabanmu. Dama shamaki aka sa can, mun san wannan ɗan jihanmu ne, ɗan garinmu ne, ɗan uwanmu ne, ɗan ƙasanmu ne. Idan baka so ba ɗan garinku, idan baka so ba ɗan jiharku, idan baka so ba ɗan ƙasarka, to kana faɗa cikin kuskuren da na sani. Idan Malawa tana son taimako misali, dole sai ta so ɗanta, ta nuna ɗanta so, lokacin duniya ta so ɗanta, lokacin ta masa addu'a, Allah kare ta. Idan muna son wannan ƙasa tamu, dole sai mun nuna wa ɗan jihar mu so. Dole sai mun nuna ɗan ƙasar mu so, lokacin nan duniya ta yi ganin ƙasar mu. Ai dan ganin ido bai hana mu ci kai. Don haka dole mu faɗi wannan. Saboda mu ne na farko wanda ya kamata mu nuna wa ƙasar nan so, ban mu da wata ƙasa sai wannan ƙasar. ‘Yan uwa, ku diba ku gani duk kewayen mu tashin hankali ake yi ba ƙaƙƙautawa. Idan mu ba mu haɗa kanmu ba muka ceci ƙasar mu, muka shiga cikin rigingimu na banza da na wohi, ‘yan uwa, ya za mu waye gari mu tashi waɗannan yara su yi karatu mai amfani?
Babu.
Magana ta ƙarshe ko ta kusan ƙarshe, ku diba kwanan nan akan ilimi an yi sinyan ginin lakwal wanda za a yi 32,000.
Wani shugaba ya yi wannan a wannan ƙasar? Wannan shugaba ya yi wannan a wannan ƙasar? Bayan haka akwai abubuwa da yawa da za su yi cikin ƙasar nan na alheri. Kuma shi kenan sai mu zama 'yan kama mu tsaga. Ba za mu zama 'yan kama mu tsaga ba. Muna son ƙasanmu, muna so ƙasanmu ta zama Amerika, muna son ƙasanmu ta zama ita ce madubi a duniya. Ai idan kanku haɗe, kamar yadda Allah ya ce ne a musulunci, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sadaqallahu alazim. Ku game kanku, ku dukanku akan tsintsiya guda, ku ɗaure kanku, kar ku rarraba, saboda kada maƙiyi ya zo ya shiga. ‘Yan Malawa, Allah muku albarka. Ku kam kun rigaya kun gane, kun san manufa, kun dibi alƙibla guda, ita ce alƙiblar PNDS Tarayya, wanda shugabanta a yau shugaba Bazoum. Jama'a, ai sai mu yi alfahari da wannan shugaba, sai mu yi alfahari da wannan jam'iyyar. Ko kana so, ko bakka so, ka ce matar babanka iya. Dolenka. Don haka kenan ‘yan uwa ‘yan Malawa, ya kamata sauran commune su ɗauki misalin ku a cikin jihar Damagaram, mu kamo kowace jiha wajen zubawa tarayya ƙuri'a, insha Allah. Ba ma kwaɗayin nerar kowa, sai dai ‘yancin talakawa. Idan talaka zai ji daɗin rayuwarsa a ƙasarsa, zai samu ruwan sha tsaftace, ɗansa zai je makaranta, ya samu kwancin hankali a cikin ƙasa. Alhamdulillahi, ba ma buƙatar komai illa wannan. Idan mun samu wannan kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, to kwanciyar hankalin arzikinmu. Don haka ‘yan uwana ‘yan Malawa, kun isa abin alfahari. Kuma tarayya kin yi ƙoƙari, kin ciro conseiller da maire a wannan jiha, a wannan gunduma ta Malawa. Kai, Allah ma maire ɗin Malawa albarka da conseillansa. Dama sannu a hankali yaro yake girma ya fahimci duniya me take tafiya da shi. An kuskure kai, tarayya ta yahe maka kamar da ta yahe mini. Ai dan ganin ido bai ya hana mu mu ci kai. Mu 'yan siyasa ne, ba 'yan iska ba ne. Don haka 'yan uwa, lokaci ya mu cinye wannan jihar ta Damagaram, saboda ɗanta yake iko. Idan kun ƙi ɗanku, kun asara. An kun ƙi ɗanku, to wa zai so ɗanku? Ba mu zo zagin kowa ba, ba mu zo sukar kowa ba, zance ne muke na gaskiya. Ko ba mun faɗi ba ne don a so mu, mun faɗi ne don Allah. Don haka wanda bai gane ba ya gane, lokacin tafiya ya yi, kar a bar shi. Kar ya bari motar nan ta cika. Qudiya al-amr. Al'amari ya riga ya kammala. Don haka tarayya, ki wa Allah godiya tarayya. Ba taɓa samun ba a ƙasar nan jam'iyyar da take haɓaka, take haɓaka, take haɓaka, har su Alhaji Dudu Rahama sun zo ciki. A ƙasar nan ba taɓa ganin jam'iyyar da ba take haɓaka, take haɓaka. Kai ni ɗin nan na caccaki tarayya, kai sai na ga daga baya gane kuskure. Kuma duk ɗan tarayya ya sani. Kuma duk ɗan siyasan ƙasar nan ya sani. Ni kam ɗan adawa ne tantagaryarta. Ba ta da amfani idan ba za ta kare ƙasar nan ba. Mu 'yan ƙasa ne, ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa ta Nijar. Ƙasar mu ce, mu kuma 'ya'yanta ne. Don kenan fatan mu tarayyar nan ta riƙe mu amana, ta riƙe ƙasar nan amana, ta riƙe alƙawari. Allah na cewa aufu bil ahad, innal ahda kana mas'ulan. Ku cika alƙawali, saboda alƙawali sai an tambaye ku ranar ta. Ranar tana zawa, ranar alƙawari za a tambaye ku akan wannan, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka siyasa ba aikin mutanen banza ba ne.
Siyasa aikin mutanen kirki ne. An yi siyasa ne saboda a tausaya wa talakawa, a hudda su daga cikin kunci, a hudda kai su tudun mun tsira. Wannan shine siyasa, ba cuta ba da yaudara. Muka mun fahimci cewa mun kama hanyar tsira da yardar Allah. Kuma za mu tsirar da ƙasar nan, za mu taimaka a tsirar da ƙasar nan. Don haka duk wanda bai gane ba lokaci ya yi gane. In ku ka kiya dan kanka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna atadna lizalimin nar. Wanda yake so ya yi da abin da muke gaya mishi, wanda bai ya so dan kansa. In ji Allah ya ce inna atadna lizalimin naran, wato mun ajiye ma kafirai wutar jahannama za ta cikin. Don haka ƴan uwa, wannan ƙasar ta wahala. Da yawa daga cikinmu har yanzu ba mu gane ba, amma sannu a hankali tafiya in ta yi tafiya za mu gane. Don haka ‘yan Malawa kun nuna misali, tarayya za ta yi alfahari da ku, shugaba Bazoum zai alfahari da ku, ƙuri'a mai zauwa insha Allah dukkan taro su ce da Allah. Ba ma barwa kowa kowa gaban nan. In kana tamaka kai ɗin nan Damagaram ne, Bazoum ɗin Damagaram ne. Damagaram mun riga mun gane, kuma mun amince. Wanda bai bi ba, mun bi mishi. Wanda bai bi ba mun bi mishi. Kuma na tabbata kowa ya bi. Kowa ya bi. Kowa ya bi. Kowa ya bi. Wanda bai bi ba, mun bi mishi. Kowa ya bi. Wanda bai bi ba. Ka ji gaskiyar magana. Da za mu kai sahe saboda akwai bayin Allah waɗanda suke jira. Muna da bayanai mai tarin yawa akan tafiyar ƙasar nan. Wannan ƙasar mu ce ‘yan uwa. Ba mu da damar yanzu mu tsaya, aiki ya same mu ‘yan uwa. Sai mun kafa tutar tarayya a cikin tafiyar nan nan da shekaru masu zuwa insha Allah. Wannan aiki da aka yi na baya shi zai kafa wannan aikin na gaba da yardar Allah. Allah ba mu shugabanni adalai. Ubangiji, ka cusa wa shugabannin mu adalci. Allah kar ka bari su yi kuskure. In ku sun yi, Allah ɗora su bisa tariqil mustaqim. Ka ɗora su bisa tafarki madaidaici Ubangiji. Saboda tsirar da talakawan nan daga cikin wahalar da suke yi. Allah kai ke da talakawanka, kai ke da shugabanninka. Ubangiji ka mana shugabannin waɗannan da suke mulki, Allah ka tsirar da su akan dukkan wani sharri. Kuma Allah ka cusa musu adalci da imani, su tausayin waɗannan talaka da waɗannan yara. Jama'a, zan tsaya daga nan saboda in ba da damar sauran bayin Allah su yi bayani. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu yana cewa khairul kalam qalla wa dal. Yana cewa fiyayyar magana ita ce wanda ta yi karanci kuma ta yi ma'ana. To haka fatan mu Ubangiji Allah, mu ma da muke shugabantar ku muna muku magana, Allah ka cusa mana adalci. Allah kar ka bari mu ji kunya duniya da lahira. Don haka ‘yan uwa, daga nan za mu tsaya ko mu kori gaba da yardar Allah. Amma da yardar Allah lokaci ya yi, kuma lokaci ya ƙare. Da yardar Allah lokaci ya yi, lokaci ya ƙare, tafiya ta kama hanya. Wannan tafiyar ba ƙaƙƙautawa ‘yan Malawa. Ƙuri'a mai zawa dukkan ta tarayya ce a Malawa da yardar Allah. Saboda na san mi, na san kuna kishin wannan gunduma taku, kamar yadda waɗannan merori suka bar jam'iyyunsu na siyasa suka zo suka bi tarayya. Kenan mun tabbatar da wannan kishin jiha ne, kishin gunduma ne, kishin kai ne, kishin bayin Allah ne waɗanda ake mallaka. Don haka ‘yan uwa, assalamu alaikum.